Na'am, ƴan uwa, ku ɗan yi haƙuri, an samu wannan data ce ta ƙare, sai kuma na wannan. To, kamar yadda muke bayyanawa, kishinmu da manzan Allah wallahi ya sa ba ma yinsa, wallahi. Yaddanmu da manzan Allah da gazgatawanmu wa manzan Allah ya sa wallahi ba ma yinsa kwata-kwata. Wallahi gwara ne da larabci na, wallahi, da in zo in yi abin da aka kawo shi ake tuhumar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala gwara ne da larabci na ni in tsara na yi. Ya fi mun kwanciyar hankali. Amma a zo a ce mala'ika ne ya kawo shi, a ce manzo Allah bai bayyana wa sahabbai shi ba. Ni abin da manzo Allah ya bayyana wa sahabbai zan yi, dan na san bai ba komai ba sai da ya musu bayani, shi zan yi. Eh, shi zan yi. Amma abin da aka ce gashi wai bai gaya musu ba. Ƙarrafa aka ce fa bai gaya musu ba, bai gaya wa sahabbai ba. Eh, ni wallahi abin da manzo Allah ya gaya sahabbai shi, saboda babu wata ibada da take sunanta ibada wallahi Allah zai karɓa a ce wai sahabbai ba su yi ta ba. A'a. Eh, ina ni wanda manzo Allah ya koyi wa sahabbai zan yi. Akwai wanda yake ta kira na. Dan ya haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri. Ta sa ina ganin za mu sa number waya kawai sai kun zo, sauran sai kun zo. Ga number waya na. A in sa number waya, sauran sai kun zo. Akwai inda aka ce fa in baka yadda zancen Allah ba ne baka da lada kwata-kwata. In baka yadda Salatul Fati zancen Allah ba ne. Shi yasa muke gaya wa waɗanda kawai suka tsince shi a bakin titi. Ka gani ƙofa gidanku akwai zawiya, ka ji ana wazifa, ka ɗauke shi kai ma ka ringa yi, baka da wannan falalar tasa, saboda baka karɓa ba daga Shehu Tijjani ko da wasita har zuwa Shehu Tijjani. Kawai ganin sa kai a titi kake, baka da wannan falalar. Haka aka faɗi, aka ce in baka yadda zancen Allah ba ne ba ma baka da lada. Kaga sai an kore ka daga imani da Allah sannan za a kai ka cikinsa. Dan daga sanda ka yadda zancen Allah ne, to wani sabon abu ake. Ka yadda zancen Allah ne amma ba cikin Alkur'ani ba. Ka yadda zancen Allah ne amma ba ta hanyar manzan Allah ya zo ba, kuma zancen Allah. Wa ma kana Allahu li basharin ay yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Daga sanda ka yadda zancen Allah ne, to ka kwashe kayanka daga gaban manzan Allah. Saboda an samu zancen Allah ta wata hanya ya zo ma, yanzu ka ajiye manzan Allah a gefe, ta wata hanya kake karɓar zancen Allah ko saƙon Allah ta wata hanya, ba ta hanyar Annabi Muhammadu ba, zancen Allah kuma. Aka ce sharaɗin samun ladan shine sai ka yadda zancen Allah ne, kuma sai an baka Da izini shine ke ma amfani. Daman duk zikirin Tijjaniya fa, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi cikin Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatimi Abul Abbasi, sai da izini shine yake amfani. Kawai ka je ka zauna a wazifa baka karɓa ba, ba zai ma amfani ba. Haka yake cikin wannan, cikin Kashiful Ilbasi. To daga sanda ka yadda zancen Allah ne, to yanzu nan kana karɓar zancen Allah ta wajen wani annabin kenan, ba Annabi Muhammadu ba, ko saƙon Allah na ibada daga wajen wani annabi kenan. Yasa Allah duk mai hankali kuma wanda ya imani da Allah da manzan Allah ba zai yi shi ba, zai bar musu kayansu. Haka suka ce. Kuma wani falala da aka kawo saboda a kore ka daga yin na Annabi Muhammadu, aka cika shi da falala, aka cika shi da falala, mahaukaci sai ya ɗauka ya yi, wanda bai san abin da yake ba sai ya ɗauka ya yi. To ai falalar ba Allah ne ya ba da ita ba. Idan Allah ne ya ba da ita ta wajen wani annabi zai ba da wannan falalar, ko kuma ta wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Eh, in ma yana da wannan falalar kenan, waye zai faɗi wannan falalar? Annabi Muhammadu ne zai faɗi, shine annabin mu. Ba yanda za a yi wani ya zo ya ta faɗa falalar wani abu. Wannan ne ya sa Shekul Islam Ibn Taimiyya daga cikin waɗanda suka ƙi karɓar abin da ya faɗi dangane da ya hayu ya ƙayyum akwai Uthaymin. Hujjar da Uthaymin ya faɗi cewa ya hayu ya ƙayyumu guda 40 ɗin nan tana raya zuciya, tana kaza kaza, ya ce wannan ba a riskarsa sai ta hanyar wahayi. Haka Uthaymin ya faɗi, Allah ya musu rahama duka. To yanda muka ɗau malaman mu kenan, in suka kawo wani abu wanda yake la yudraku bil ijtihadi, sai mu ce ijtihadin su ne, amma a nan ba a ijtihadi, Allah ya musu rahama, mun ban musu. Shine sunna tsantsa. Amma mutum ya kawo ma abin da ba a samun sa sai ta hanyar wahayi, ka karɓa ka gazgata shi, kai tai ka ce kana bautar Allah da shi. Sharaɗin ma ka yi shi ma sai ka yadda hakan ne. Kaga ku ta zage-zage, amma dai ku zo ku yi karatu dai ba za ku yi ba. Duk ina kallon ku a comment, Allah ya yafe muku. Eh, ga wani sunansa Muhammad Sani, sunan mu ɗaya da shi, yana ta zagi na a comment. Allah ya yafe ma Muhammad, baka sani ba ne. Allah ka shirye shi, bai sani ba ne, gani yake ni ne ɓataccen. Allah ya ganar da kai, na yafe ma, na yafe ma wallahi har ga Allah. Eh, baka san inda ake jan ka ba ne, ni na san implication ɗin sharrin da ya kunsa. In ni ne na ci gaba da yi, to da tuna na ajiye kayana a gaban wani, na kwashe daga gaban Annabi Muhammadu, in ni ne nake yi. Amma kai baka sani ba ne, yaudarar ka akai. Tsaya ka ji wata falala da aka bashi dan a kore mutane daga yin na Annabi Muhammadu. Tsaya ka ji wata falala da aka bashi. Tsaya ka ji wata falala da suka bashi. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Tsaya ka ji wata falala da aka bashi. Aka ce qala radiyallahu anhu, ka gani cikin shafi na 58. Tsaya ka ji wata falala. Qala radiyallahu anhu, ya ce Shehu Tijjani ya faɗi fil marratil wahidati min al-ismi bi 6000 marra min salatul fati'i lima ughliqa. Sai ce wal marratul wahidatu minha, in ka yi shi salatul fati so ɗaya, ta'dilu min kulli zikirin, tana daidai da kowane zikiri. Ba nan nake so in karanta ba, amma mu je. Wa min kulli tasbihin wa min kulli istighfarin wa min kulli du'ain. Ba nan nake so in karanta ba da Allah. Akwai inda aka ce in aka tattara ibada na mala'iku da mutane ba zai yi daidai da shi ba. Ku yi haƙuri da Allah, ina so ne in karanta. Yawwa, gashi nan. Bayan ya kawo, ina zuwa da Allah, ku yi haƙuri. Ina so ne kada in musu ƙarya, na faɗi abin da suka faɗi, to sai in Lissa abin da suka faɗi shine adalci. Kada in musu sharri. Yawwa, gashi nan, gashi. Bayan ya ce fi sahifatin minan nuri ta zo, ya ce sun maƙala Shehu Tijjani, ya ce falamma ta'ammaltu hadhihi salata, kaga falamma ta'ammaltu hadhihi salata annaha wajadtuha la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ikati. Taji ba yake cewa sun maƙala Shehu, ya ce falamma ta'ammaltu hadhihi sala, ya ce yayin da na kula da wannan salati, na lura da ita, wajadtuha, sai na same ta ita salatul fati, la tazinuha ibadatu jami'il jinni wal insi wal mala'ikati. In aka sa ta a sikeli, ita salatul fati a gefe, ga ibadar dukkanin aljanu kakaf ɗinsu, su ifritu min aljinni ɗin nan, ga ibadar dukkanin mala'iku, hadda su mala'ika Jibrilu, adadinsu ba wanda ya sani sai Allah, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ga ibada na mutane kakaf, kaga hadda annabawa, dan al'insu aka ce, hadda annabawa, hadda waliyai da salihai, kowa ya shiga ciki. In aka tattara ibadunsu ba zai yi daidai da salatul fati ba. To tsaya ka ji wata falalar da ya zo nan zai faɗi wata falala. Ya ce alfatihu lima ughliqa amrun ilahi la madkhala fihi lil uquli. Salatul fati fa al'amari ne na Allah, babu mashiga ga hankula ciki. Sai aka ce falau qaddarta mi'ata alfi ummatin, da zaka kaddara a samu al'umma guda 1000, kullu ummatin mi'atu alfi qabilatin, dukkanin al'umma guda ɗaya a samu ƙabila 100,000. Falau qaddarta mi'ata alfi ummatin, da za ka kaddara a samu al'umma 100,000, kullu ummatin, kowace al'umma, mi'atu alfi ƙabilatin, akwai ƙabila a cikinta guda 100,000. Fi kulli ƙabilatin, cikin kowace ƙabila za a samu mi'atu alfi rajulin, za a samu mutum guda 100,000. Wa asha kullu wahidin minhum, dukkanin ɗaya daga cikin mutane 100,000 ɗin nan ya rayu tsawon mi'ata alfi amin, tsawon shekara 100,000. Ya zukuru kullum minhum, kowanne yana ambata daga cikinsu, fi kulli yawmin, cikin kowace rana, alfa salatin ala nabi, salati 1000 yake wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min ghairi salatul fati, amma fa shi ba salatul fati yake ba, kila salatul Ibrahimiyya yake. An gane? Ila wa jumi'a thawabu hadhihi al-umami kulliha, a tattara ladaddakin wa'annan al'ummatan kakaf, fi muddati hadhihi sinina kulliha, cikin tsawon wa'annan shekarun dukkanin su, fi hadhihi al-azkari kulliha, cikin wa'annan zikiran da yake yi na wani salatai ba salatul fati ba, ya ce a tattara duk al'umman nan kakaf da mutanen da suke ciki da ƙabilun da suke ciki, ya ce ma lahiqu kulluhum thawaba marratin min salatul fatihi lima ughliqa. Yace ba za su riski lada na wanda ya salatul fati ɗaya ba. Ƙabila ce fa, tsaya ku ji in ware muku karatun. Wannan duk suna ba shi falalan ne saboda su kore ku daga yin na annabi Muhammadu, saboda su hana ku yin na annabi Muhammadu. Duk aka ba da wannan falalar. Tsaya ka ji falalar abin da aka faɗi. A samu al'umma guda 100,000. Al'umma fa, al'umma annabi Muhammadu, duk yawanmu al'umma ɗaya ne cikin al'ummatai 100,000 nan. Al'ummar annabi Adam al'umma ɗaya ce cikin 100,000 nan, sai an samu al'umma guda 100,000. Sannan kowace al'umma in ka ɗauko cikin 100,000 nan, a samu ƙabila Hausa, Yaroba, an gane wa'annan yarurruka, ƙabilun nan, ƙabila kaza, ƙabila kaza, cikin al'umma ɗaya, cikin al'umma 100,000 a ɗauko ɗaya, to a samu ɗaya al'ummar a cikinta akwai ƙabila ƙabila 100,000.
A cikin kowace ƙabila ta cikin 100,000 nan da take cikin al'umma ɗaya daga cikin al'ummatai 100,000 nan, a samu mutum guda ɗaya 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 har guda 100,000 cikin ƙabila ɗaya. Wannan mutumi da aka samu cikin ƙabila guda 100,000, ka gane, da ya rayu shekara 100,000, mutumin nan kullum yana yin wani salati, in kaɗa salatin Ibrahimiyya ko kuma salatun Tunajjina ko kuma salatun nariya ko wani salati da yana yi yana yi yana yi guda 100,000 kullum tsawon shekara 100,000, shi ɗaya cikin ƙabila 100,000 daga cikin al'umma ɗaya cikin al'ummatai 100,000, kullum ya ringa yin wani salati amma ba salatul fati ba. A tattara ladaddakin da wa'yancan mutane za su samu, al'umma guda 100,000, duk ɗaya al'umma akwai ƙabila 100,000, duk ƙabila ɗaya cikin 100,000n nan a samu mutum 100,000 ya rayu tsawon shekara 100,000 yana wani salati ba salatul fati ba. Kuma dukkaninsu fa, duk mutanen da suke cikin wannan al'ummar, da suke cikin wannan ƙabilar, da suka rayu tsawon shekara 100,000, da kullum suke wani zikiri, wani salati ba salatul fati ba, 100,000, a tattara ladaddakin su kakaf na al'ummatan nan kakaf, ma lahiqu kulluhum thawaba marratin wahidatin min salatul fati, ba za su riski, ba za su samu lada na ɗaya guda ɗaya na salatul fati ba, duk a tattara su, duk shekarun da suka yi, duk yawansu. Dan Allah, nan ba kore al'umma ba ne daga yin salatin da manzan Allah ya koyar? Dan Allah, dan Allah, ba korewa annabi mabiya ba ne? Kai, a wani lokacin fa da Shehu Tijjani ya faɗi falalai, ya faɗi falalai, sai ya nuna ma bai faɗi komai ba. Ya ce kai da zai faɗi haƙiƙa guda ɗaya daga cikin haƙa'iq na salatul fati, ya ce manya-manyan arfai ne za su ittifaki, su yi ijima'i, su tattaru akan kafirta shi. To ashe bai ma faɗi komai ba, gashi cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi yasa kishin mu wa Annabi Muhammad wala ba ma yin ta, wallahi. Kishi na wa manzan Allah ne yasa ba na yin ta, saboda ba yanda za a yi manzan Allah ya ce bai ba komai ba, kai kuma ka zo ka ce a'a, ai ga wani abu ya bari bai koyar ba, wai saboda wani za a bawa daga baya. A wani za a ba daga baya? Ba sahabbai za a bawa ba? Duk kishin da yake yi wa sahabbansa, duk sanda yake musu, duk kishinsu da yake, duk sansu da yake, sai ya ɓoye musu salatul fati, sai ya zo ya baka kai. Kai, akwai inda suka ce fa in baka yadda zancen Allah ba ne ba fa, baka da lada fa, baka da lada. Sai ka yadda zancen da kuma kana yadda zancen Allah ne, ka kwashe kayanka daga gaban Allah fa, ka kai gaban wani kuma. Ka kwashe kayanka daga sunnan manzan Allah, sunnan wani fa ka jefa. To wa'annan dalilan ne yasa wallahi ba ma yi. Kuma duk mai hankali mai karatu ya san muna da dalilin kinyi. Duk mai imani kuma dole ya yadda da mu akan ba za a yi shi ba. Akwai irin masu ba da shubaha, to ni yanzu haka ramakan lawo, ni na iya yi, ban yadda da abin da aka faɗi ba. A'a, ba ka iya yi ba. Ya aka yi to ka san shi? Don haka tsaya mu sa number waya. Allah ya shirye su. To wallahi wannan ne yasa kana ji ba ma yi, kuma muke faɗi, duk mai imani ba ya yi ba. Haka kawai. A haba da Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya gabar malam, barka da aiki. Sunana Abubakar daga Kaduna.
To Malam Abubakar daga Kaduna, muna jin ka.
Ka ai malam, duk cikina nan yayi sanyi gaba ɗaya in ga ma malam. Kai, Allah ya sauke.
Amin, dole ai jikinka ya sanyi irin wannan abubuwa haka.
Wallahi tallahi, yanzu kaga malam, na farko dai Wato sun yi wa wannan shi Muhammadu Bakari da awal annabta, tun da an ce mala'ika ne ya kawo shi. Na biyu kuma sun nuna kenan manzan Allah ya ɓoye wani abu kenan bai bayyana wa mutane ba. Sannan na uku kuma mala, abin da ya baka takaici, su ba su fito sun yi karatun nan ba, kuma an kun fito kuna yi kuma suna zage-zage. To kuma wai sai su dinga fakewa da wani gyaran baki da wani gyaran menene fahimta. To annabi da ya ba mu littattafan nan da muka da hadisan nan gaba ɗaya dai a bayyane ya ba mu su, babu wani abu da aka ce wani ba zai gane ba sai wani kawai. An ce da al'ummar musulmai kowa ya gane.
Ai habbakin ma su zo mu su gyara mana. Habbakin ma Bakin ma su zo su gyara mana mu gani.
mu din ne ai malam. To ai ba za su zo ba, za su zo ba. Yanzu kamar wani ne da na gana wani zage-zage ɗin nan ni a ran da kuka yi da shi ɗin nan, shi kai kan ana maganar kafirci, kana maganar wai a zo a yi larabci. To larabci mu nan Hausa muke ji. In an yi larabci mu Hausa muke ji, da Hausa kuma ake gaya mana, da Hausa muke fahimta. To in an yi larabci wanda bai jin larabci shi kuma a yi yaya da shi? Eh malam, wannan al'amari da Ubangiji Allah ya shirya mu, Allah ya sa su gane. Kuma malam, duk masu zagi naka dama ai idan hujja ta kare ba babu fa abin da zai sai dai zagi, babu wani abu da zai sai dai zagi kawai ya rasu. Eh, a ci gaba malam, Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu, su ma Allah ya ganar da su, Allah ya sa su gane. Cikin wayannan abubuwa duk ba wanda mu sani ba, mun san su, mun gane su, mun iya su, muka bar su kuma muka da muka gaba gaskiya ba ne muka tattara muka tura musu kayan su can. So saboda haka muna addu'a duk wanda bai gane ba Allah ya ganar da shi.
Gaskiya ne.
A tashi lafiya.
Amin, da zakumullahu khair. Assalamu alaikum. Na'am. Ya gida, ya ibada? Alhamdulillah, ina lafiya ɗan uwa. To Malam Ɗahiru Muhammad daga jihar Adamawa, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina jinka.
Alam, muna jin karatu, Allah ya saka da alkhairi. Karatu yana ƙara mana imani da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Gaskiya ne ɗan uwa.
Wato malam, ni ɗan ƙarin bayanin da nake so in yi. Wa'annan mutanen wallahi a fahimta na malam, Kiristoci ma sun fi su adalci a wurin koyi da addininsu. Za ka kalli idan an samu wani reverend father ya musulunta, ya zo yana karanta Bible kan cewa ga inda Kiristoci suke saba wa Allah da sauransu. Zai yi wuya ka samu wani daga cikin Kiristoci ya ce bai iya karatun ba ko fassaran ba haka ba ne, sai dai su yi shiru su masa inkari ta wani gefe. Amma mutanen nan a yanzu kuna zuwa ku karanta littattafansu ku fassara shirkan da yake ciki, amma mutanen nan don ba su da kunya, ba neman shirya ba ne a gare su, sai su zo suna cewa ai karatun ba haka ba ne, fassaran ba haka ba ne. To malam, ban fahimta ina mutanen nan suka dosa ba wallahi.
Gaskiya ne.
Ai malam, magananka da ka faɗa ɗin nan, kishinmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kadai yasa muke kyaman duk wani abun da aka danganta in dai ba nashi ba. To fatan mu dai a taƙaice malam, ubangijin Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa su gane. Mu ma ba don karatun da ake yi ba, duk da fasinjojin su ne wallahi, alhamdulillah.
Allah ya tsare ku.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku imani da ikilasi da mu baki ɗaya, Allah ya amsa malam, muna godiya sosai.
Amin amin, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh.
Shehun Faransa.
Ya Sheikh, ya Sheikh, ina wuni, ina gajiya, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah, ya wajen naku?
Alhamdulillah wallahi malam, ya ƙoƙari kuma?
Wallahi alhamdulillah, kai ma kana Salatul Fatih ne?
Ni to ni dai ka san ma ni fa sai anan ma na san ta fa. Ni ban san duk wa'annan abubuwan ba wallahi malam, sai anan. Amma yanzu malam, wai magana imani, rassan imani guda nawa ne? Uku ko? Wanda dole ka yi imani a zuciyarka, ka kudirce kenan. Sannan ka yi aiki, sannan ka faɗa ko?
Ok, yawa, to a yanzu ka wannan dan kada su ce ma ka yi wannan ƙwaya uku ne. Ka yi imani da shi, sannan ka furta,
sannan ka kudirce, ka yi aiki.
Wannan shine musamman iman a wajen ahalis sunna.
Na'am.
Qaulun wa amalun wa i'tiqadun.
Na'am. To yanzu malam, sai yanzu wani ya ce yayi imani. Sai aka zo ana haya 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 haya, sai ya ce a'a, wa saboda wannan haya hayan ba a matsa mishi ba, ba komai haka kawai saboda idan mutane. Sai ya ce ai wannan abin da ake faɗa ba haka bane, ya cire wani abu da aka tabbatar da shi a addinin musulunci, sai ya ce ba haka bane saboda tsoron mutane, amma a zuciyar shi ya kudurci haka. Shi wannan mutumin har yanzu musulmi ne?
Ai ya bar rukuni ɗaya, kaga ya zama munafiki kenan. Mu ya mana mu mu'amala a zahiri, amma a zuciyarsa ba haka bane, bai yi imani ba, kaga munafiki kenan.
Na'am. To yanzu kamar ita wannan salatul fati a malam, akwai mutane da in kuka karanto irin wannan karatuttuka, kamar a ce salatul fati daidai take da saukar alkur'ani su 6,000 da wane ne da sauransu, da shi kuma wannan wanda gashi nan dai littafin su.
Eh, nan ba mu karanto nan ba, amma za mu karanto gaskiya.
Eh, a wai saboda ai imanin da ita ne, magana da imani da ita Salatul Fatih. To wani lokaci kuma idan aka karanto aka ce kamar yadda karatun nan da kai, a ce ta zama kamar wahayi kenan, tunda mala'ika ne, har ma tafi ma wahayi, wannan tafi wahayin alkur'ani kamar yadda kai bayani hakan nan. To can sai aka ga wani shehu ko wayansu shehu ne kamar yadda suke cewa wannan magana ba haka bane, ba a gane ba, kuma a littafin ma babu kwata-kwata. To yanzu sun fito, kamar sun fito yanzu sun yi inkarin imani kenan da ita a filin idan jama'a, saboda mutane kar su guje su ko kar su bar cikin wannan abun nasu. To yanzu irin wa'annan mutanen, imanin da suka yi, imanin su na cikin Tijjaniya yana nan daidai, ko kuma dai ya samu wannan, ko kuma akwai munafunci a ciki?
Kasan da yake to a dai imanin su na Tijjaniya ba za a ce ya samu matsala ba a yanda suka tsara, saboda daman suna cewa a ringa ɓoyewa idan aka gamu da mahajubai, to kada a bayyana sirrin Allah. Daman suna da wannan a cikin Jawahirul Ma'ani, in ka duba cikin muqaddima, wai suna cewa wai Imamul Junaidi yana cewa da Shibli: "La tufshi sirrallahi bainal mahjubina", kada ka yada sirrin Allah tsakanin mahajubai. To kaga a wannan daman suna ɓoye wa'insu abubuwa, suna cewa a ɓoye, amma dai a musulunci sun yi munafunci, munafukai ne a musulunci, saboda sun yi imani da wani abu a zuciyarsu, sa'annan suna bayyana wanda ba shi ba.
Kishiyarta, kishiyar wannan abu.
Ya haka yake.
Na'am. To a yanzu a wayannan mutane kenan a musulunce su suna nan a musulunce, su musulmai ne, tunda ai sun yi imani da shi wannan ita wannan salatul fati, kuma sun tabbatar kamar yadda ka karanto yanzu, Salatul Fatih nan manzon Allah bai zo da ita ba, amma wai an sanar da shi ita, sai dai lokacin wanda zai bayyana ta bai zo ba. To ita wannan Salatul Fati, malam, a cikin wannan siga ta magana da suka rubuta a cikin littafin su, bai nuna cewa ita Salatul Fatih nan ta fi duk wani abu na musulunci ba, su Qur'ani, su hailala, dukkan su, bata bai nuna haka ba?
Ya nuna mana, tun da ai an faɗi cewa ka san cewa aka yi ai ta'adilu wa min alqur'ani 6000 marra. Gurin nake so wannan aka ce wa min kulli dhikrin wa min kulli tasbihin waqa'a fil kauni wa min kulli du'ain sagiran, menene, wa min kulli du'ain, ina zuwa da haka akwai wajen. Ai kaga yanda ma tafi alqur'ani, shi alqur'ani ai ana aka rubuta shi ko? To ita kuma a rubuce aka kawo ta.
A rubuce aka kawo ta a cikin kyalle da menene na kudura. To ko da ke malam, naji suna cewa ai manzon Allah ya zo da musulunci ne, shi kuma Shehu Tijjani ya zo da musulunci da menene, a'a, ihsani ne na ƙarshe wanda Shehu Ibrahim ya zo da shi. To yanzu shi wato manzon Allah shine ya zo da musulunci, wato sai ka zama musulmi zaka zama ɗan Tijjaniya, ƙololuwa shine kuma ka zama mabiyin Shehu Ibrahim a Inyas. To yanzu kenan a cikin Shehu Ibrahim Inyas shine ƙololuwa kenan. Har ya fi Shehu Tijjani ma.
Shine ƙololuwa.
Yanzu kenan gaba ɗaya duk sai mu juya mu koma jin Shehu Ibrahim.
Kuma ka san wani abu da zai baka mamaki?
Na'am.
Allah dai ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Abin mamakin.
Ka san a wani wajen ma sai da suka faɗi falalar salatul fati ɗin ma. Suka faɗi abubuwa, suka faɗi abubuwa, suka ce kai abubuwan da suka faɗi fa na falalar safa kamar ɗigon ruwa ne a cikin teku, in ka sa allura kaɗan sa a cikin ruwa a cikin teku, to wannan abin da zai allura za ta kamo na ɗigon ruwa, to in ka auna da abin da suka ɓoye na salatul fati ko to haka yake, kamar wanda aka faɗi na wannan salatul fati ɗin shi yake kamar ɗigon ruwan nan.
Yanzu da taƙaice dai Qur'ani ba komai bane kwata-kwata a gurin su. Duk wani abun da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ba komai bane, ko kayi ko baka yi ba, ba komai in dai kayi salatul fati.
Shi ai salatul fati in ka karanta ta so ɗaya ma dole ka shiga aljanna ai.
To
haka suka ce.
To kuma me yasa suke yanzu suke mai da wayanda suka karanta ta da, ko kuma ita an karanta ta da aka zo aka fita shikenan an goge kai rida?
Malam Rabiu, ga wani nan yana ta kira.
To malam, to a ɗauki wani. Allah ya taimaka, Allah ya kare mu daga sharrin wayannan mutane.
Amin, Allah ya kare mu. Jazakumullahu khairan. Ga wannan yana ta kira, ban sani ba ko dan dariƙa ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana? Sa'ayun.
Malam, sunana Suleiman Mustafa.
Na'am, Suleiman Mustafa, barka dai. Daga ina? Dan dariƙa ne kai?
To Allah ya tsare mu dai. Allah ya kiyaye. Daga Jos.
Ok, to barka da zuwa Malam Usman Mustafa daga Jos, muna jin ka.
Gaskiya malam, Allah ya saka muku da alkhairi, sannan kuma gaskiya ina matukan jinjina maka da irin wannan ƙoƙari da kake yi.
Allah ya sa mu dace.
A gaskiya malam, in aka ce yau Allah ya sa ka fito a kana mabiyan sunna ne, to wallahi ka yi sujadan godiya ma Allah subhanahu wata'ala.
Wannan haka yake, wannan haka yake.
Saboda kangi na son zuciya.
Wallahi wannan haka yake.
Saboda babu komai a cikin ɗarika banda son zuciya. Son zuciya in the sense of shine manzon Allah ya kawo abu, to lalle lalle abin da manzon Allah nan ya kawo ana so sai wani shi ma ya kawo madadin irin wannan abin da manzon Allah ya kawo.
Kuma sai ya kora mutane.
Ta yaya za a yi? Sai yawwa. So to yanzu kaga mu da Allah ya taimake mu ba ma yi. To wallahi har tausayin duk wanda na ganshi mabiyi dan ɗarika ne yake, dan saboda bai san ma meye ɗarikan ba shi tukunna, kawai wayannan sauran mabiyan sun nan kawai suna bin su ne, suna bin makafi ne kawai suke bin direba makaho.
Gaskiya ne.
So to muna roƙon Allah wallahi kamar yadda kuke ƙoƙarin nan malam, saboda fahimtar da mutane wannan abin, muna roƙon Allah, Allah ya muku sakayya da gidan aljanna.
Kuma Allah ya muku, Allah ya sa mi dan shi ya azurta mu da ikhlasi dan uwa. Jazakumullahu khair.
Amin amin.
To Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya wayannan mutanen kun cutar da al'umma. To wa yake kira? Akwai wani yana ta kira.
Masu zagi na a comment na yafe muku, wala ba ku gane ba ne. Allah ka shirye su, su gane ba ne ya Allah. Eh, Allah ya shirye ku, wallahi ba ku gane ba ne. Assalamu alaikum. Na'am, barka da ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, sai godiya, Ustaz. Musa Yola ne daga Gatan Kowa.
To Malam Musa Yola daga Gatan Kowa.
Musa Yola.
Eh, ya gida, ya Lagos?
Alhamdulillah, sai godiya, malam.
Allah ya muku jagora.
Ina yi maka addu'a, malam. Allah ubangijin Allah ya ƙara faɗaɗa maka iliminka.
Kai ma Allah imam fiye da nan.
Yadda kake amfanar da mu ɗinnan, ubangijin Allah ya maka sakaya da gidan aljanna.
Amin, kai ma Allah ya sa mu
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin, kai ma Allah ya ji kan naka.
Amma agar makala nace mutumin nan dan garinmu da yazo yace zai yi program a Isha dinan, da gaske yake?
Wane ne? Kaza wa kaza?
Wannan Aliyu Alhaji Ali.
A zai zo mana, sai dai in sun bi shi ta ƙasa, kasan ba sa so ne a ringa fito da su daga gidan babarsu. Shi yasa.
Ina ganin ni kwata-kwata bai ma juma da fara hawa irin wannan social media yana wa'azi ba sam sam sam. Shi yasa yake ta babatu haka.
Eh, zai yi laushi ne ai, ka bashi.
To Allah ya kai mu lokacin, muna jira sa.
Yankan rake ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inna hadha al-ilma huwa lahmuka wa damuka wa Tus'alu yawm al-qiyamah fanzur amman ta'khudhuhu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. To ina jin kana da matsalar network ɗin uwa. To kada in tashi fa. Ga wani nan yana ta kira. Na kai kira su biyu. Abu Jafar, in ka ga fa abu abu din na an ce ku yan izala ne, abu abu ku ne kuke koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko su suke yin alkunya. An ce idan ka ga abu abu ɗin nan, abu kaza abu kaza, an ce duk yan izala ne, haka suke cewa. To kayi nesa, ga wani nan yana kira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na barka da zuwa.
Yawwa, Sheikh Sani Alkanawi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Kai ma Allah ya saka ma da alkhairi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kara imani, Allah kuma ya kara juriya akan wannan gwagwarmaya da ake ta fama da ita.
Amin, Malam Usman.
Wato Sheikh, abin da yake bani mamaki, Sheikh.
Na'am.
Abin da yake ban mamaki da majoratin mutanen da mu muke tare da su daga nan Kano, mu da yake muna nan garin naku.
Na'am.
Musamman local government din tamu, za ka dinga ɗauka ba su ma san akwai wani salati ban da wannan salatul fati.
Gaskiya.
Saboda san akwai, saboda nisan da aka yi da sunna ba a koyar da su cewar ma akwai salati, har ma ka ji wani yana mamaki ma an fito ana irin faɗan wayannan abubuwan a kansa, duk ba su sani ba, duk rashin sani ne yasa suke bin wannan abubuwan. Su an kawo musu abubuwa ne a kife, wallahi shek.
Gaskiya ne, wannan abin da ka faɗi haka yake, hatta a junansu ma.
Ba ta fuskar ba.
Hatta a junansu ma sukan faɗi, akwai prob yakan faɗi yanda in ana cewa ai salatul Ibrahimiyya suke canja fuska, suna nuna ƙiyayyar salatul Ibrahimiyya din. Yana zargin su haka, kuma bai san cewa shewuninsu ya kamata ya zarga, saboda su suka kaɗa mutane zuwa salatul fati din ta hanyar ƙirƙiro ƙarerayi a kansa da bashi waɗansu falaloli da shagaltar da al'umma da shi. Wallahi zargin su ya ringa yi, wai ai sa ma girmama ta a ce ta fito daga bakin manzan Allah. Yaya za su girmama ta bayan kun kora su salatul fati, kun kirkiro falaloli ya kun bata? Dole ai
shi ne abin da yake faruwa. Duk wanda bai je makaranta ba ya ji abin da aka faɗa kanta, dole ita zai riƙe.
Gaskiya ne.
Dole bai je makaranta ba ya ji abubuwan da suke faɗa, kuma dama shi abin da ya tashi gani kenan. Mutanen mu an yi nisa da karatu, ba a zuwa zauna ai karatu a gaban malaman sunna. Malaman sunna ana tsangwama su.
Allah ya shirye su.
Wallahi Dai Allah ya taimake mu, Alkanawi. Muna roƙon Allah ya yafe mana abin da muka yi na baya.
Amin, amin, amin. Su ma Allah ya taimake su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci.
Ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah.
Da wa muke magana?
Eh, kuna magana da Mubarak.
To Mubarak, muna jin kai ɗan ɗariƙa ne.
Amma ba na ɗan jin ka sosai.
To tsayin ɗan Eh, ana jin ka sare cewa ne kai ɗan ɗariƙa ne.
Kuna ji na? Eh.
Kuma kana salatul fati?
Eh, kai karatu kan Mala'ika ba a ganin shi ko?
Ɗan tsaya da Allah. Kuma kana salatul fati?
Ina yi mana, ina yi.
Ka yadda zancen Allah ce kuma?
Ai tukunna ba kai za ka lazamta min abin da zan faɗa ba.
A'a, ka yadda zancen Allah ce, ka yadda zancen Allah ce?
Karatu fa kai kace a kirawo a yi magana.
Da Allah kana ji. To kun ji
Ai za mu shiga cikin magana sai mu yi magana na yadda zancen Allah ne ko ban
kun ji ɗan ɗariƙa bai yadda zancen Allah ba ce, ya kakare ya ƙi ba da amsa. Ka yadda zancen Allah ce kawai abin da muka ce ma kenan. Ka yadda? Bai yadda ba to.
Karatun da kai kenan akan haka kai karatu?
Sosai kuwa. A kai duk baka ji ba akan haka ne karatu mana, na karanto inda aka ce zancen Allah ce.
Na ji magana ta farko da kai shine magana ba wanda ya isa, ba wanda yake ganin mala'ika in ba annabi ba.
Kana ji?
Ko baka faɗa haka ba?
Haka ni na ce ma? Ni na faɗi haka? Ga abin da na faɗi. Tsaya ka ji abin da na ce to na maimaita ma.
An ce an ga mala'ika, ta ina aka ga mala'ika tukun ko?
Eh, tsaya na maimaita to, tsaya na maimaita tunda ai baka ji ba.
Shine nake so mu ɗauko zancen.
In kuma ka ji ka karkata to. Abin da na ce babu wanda ya isa ya ce wannan mala'ika ne in ba wahayi aka yi masa ba. Farko ma waye ya tabbatar cewa mala'ika ne ya kawo ta? Ya aka yi aka sani? Abin da ai na ce kenan. Sannan kana ji?
To.
Ina so na gaya ma duk abin da na faɗi, sannan sai ka biyo ɗaya bayan ɗaya tunda na ga kana tsoro.
Ina ji.
Sannan sai na ce an ce an Tsaya mana da Allah to ai ka ji.
A'a, wani magana tsoro? Mu je. Ina jin ka, ina rubuta.
Sannan na ce kana ji? Sannan ai na ce an ce an kawo ta a takarda ta haske, kaga ta fi alƙur'ani.
Ina ji.
Shi alƙur'ani sahabbai ne suka rubuta ta, amma salatul fati a takarda ta haske aka kata a rubuce, da alƙalamin ƙudura aka rubuta ta. Aka ce zancen Allah ce. Aka ce kai duk wanda bai yadda ma zancen Allah ba ce to in ya karanta ta bashi da lada. To shine abubuwan da muka tattauna a kai. Yanzu da Allah sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya sai ka ba mu amsa. Za mu baka wa minti nawa za mu baka?
To, na farko maganar A'a, ai magana ce za mu yi kawai. Na farko ina so na tabbatar maka da cewa Kana ji?
A'a, tsaya na baka mintuna. Zai fi zai fi, tsaya na baka mintuna. Na baka minti 10, yayi ma ko na ƙara ma?
Yayi, yayi.
Ina jin ka to.
To, na farko maganar ganin mala'ika tukunna, mala'ika ya sauka ga wanda ba annabi ba. Ta kansa za mu faro, sai idan muka tabbatar da shin mala'ika yana sauka ga wanda ba annabi ba, sai kuma mu ɗauko sauran maganganun naka da kai.
Tsaya da Allah ka ji, kana ji?
Kana ji na ko? Na farko zan fara tabbatar maka da cewa mala'ika yana sauka ga wanda ba annabi ba.
Mala'ika yana sauka ga wanda ba annabi ba, da me yake sauka? Da me yake sauka ga wanda ba annabi ba? Da shari'a?
Zan shine zan kaya ma ni idan wannan hayane zai ba zan saurare ka ba. Zan sauka.
Yanda za a yi to ai kana ji?
Ka yi bayanin ka, ni kuma zan yi maka bayani. Zan yi
Tsaya da Allah nan ka ji, tsaya ka ji, kana ji? E wato kana ji, idan kana so ka amsa abin da na tambaye ka, kana ji, tsaya ka ji, ba a ma jin ka, ba a ma jin ka. Ba kai za ka ƙirƙiro wani abu sa'an nan ka sa shi sannan ka ba da amsa ba. Tsayawa za ka yi, ba a jin ka fa, ba a jin ka ma na wannan ɗinka fa, saboda kada ka yi hayaniya. Tsaya ka ji, kana ji? Tsaya da Allah, kana ji? Ba a ma jin ka fa, ba a ma jin ka, ba a jin ka in ma kana hayaniya. Ba kai za ka ƙirƙiro abu sa'an nan ka ba mu amsa ba, za ka ba da amsar abin da aka faɗi ne. Amma in ka ce za ka ƙirƙiro abu, abin da muka ce, kana ji, cewa muka yi duk wanda aka saukan masa da mala'ika ya zo masa da wani abu wanda wannan abin yana hukunta taklifi, to annabi ne. Haka ai muka ce. Har na kawo cikin Fathul Bari, Imam al-Qurtubi ya ce wan nabi fil urfi huwa al-munabba'u min jihati llahi bi amrin yaqtadi taklifan. Shine annabi ana bashi labari daga gurin Allah Da wani al'amari wanda yake hukunta taklifi, to ta nan ne ai muka ce an yi da'awar annabta, to shine zaka ba mu amsa. Amma kar ka kirkiro wani abu, an gane, ko ka yanke mana ka ce shi zaka ba da amsa. Ba a haka. Da Allah ka tsaya a hankali, ka tsaya a hankali da Allah dan a fahimce ka. Da Allah ka tsaya a hankali. A yanzu ana jin ka, zan yi karo ka a yanzu.
To, na farko misali, zantukan nan duk da kai fa da yawa, maganar annabta, maganar salatul fatihi, an ta zo daga amma mala'ika ne ba da ita, ko an ba da ita daga, ko an rubuta ta da alƙalamin kudura. To kaga fa maganganu ne kai da daban-daban, sai dole na ɗauko su tukunna tiryan tiryan.
A tsaya da Allah, kana ji?
Na farko ina so na tabbatar maka da cewa shin mala'ika yana sauka ga wani ko baya sauka?
A tsaya.
Kaga daga nan sai mu ɗora zancen.
A kaga da Allah tsaya ka ji, kana ji? To kaga illar kenan. Wato kai kana so ka yanke zancen sai ka faɗi ai wani abu daban. Ai na gaya ma abin da ai na faɗi. Mala'ika yana sauka, da me yake sauka? Yanzu wannan abin yanzu da kake cewa ai mala'ika yana sauka ai da wani, ai ba shi ba ne. Hatta Maryam ai mala'ika ai ya zo ai gare ta. Amma shin kawai zuwan mala'ika ya zama annabi kenan? A'a, tsaya ka ji da Allah, kana ji? A dunkule za ka faɗi abin da muka faɗi ka ba mu amsa, amma wai ka ware sannan ka tsaya ba da amsa, kana ji, ba shi ba ne. In kana so ka kare shehu, ba a jin ka ma, ba a jin ka dai. Abu da muka faɗi a dunkule ne, mala'ika in ya kawo shari'a ga mutum ya zama annabi, to sai ka ce ai ba haka ba ne. E, shi ne abin da yake faruwa. Amma kana ji, amma ka ware ka ce kawai wai mala'ika yana zuwa da wai yakan zo wai wani wanda ba annabi ba kenan, ka tsaya wai ka kare wannan, ai ba shi ba ne. Shi yasa nan da Allah, kana ji, zan sa ka ba a jin ka yanzu saboda hayaniyar da ai kake. Na maimaita ma abin da na faɗi, in za ka iya karewa ka kare, in ba za ka iya ba da Allah sai mu ɗau wani. Na maimaita ma abin da na faɗi, mala'ika ya zo. Kaga a'a, oke, ka kasa a nan yanzu, ka kasa a nan yanzu, sai ka zaɓi abu sa'an nan ka wannan. Ni ban ma san kuna ma karatuttuka ba. A'a, in saurara abin da za ka bani amsa akan abin da na faɗi, amma ba ka ƙirƙiro wani abu ba. Wannan ai na faɗi ba. Da Allah kana ji, ba a jin ka fa. Duk wannan surutun da duk kake da hayaniyan nan, in za ka tsaya mu baka dama, ka tsaya mu baka dama jama'a su fahimta. Amma in ya gama hayaniyan ma yi wannan.
Kuma zan tabbatar maka yana iya zuwa ya kawo wani wanda ba annabi ba wani sako, kuma ba wannan bai zama ƙari akan shari'a nan ba.
Kaga ba wai wani saƙo fa ai aka ce ba, ka ji illar cewa aka yi bi amrin ya qatadi taklifan, ko ba ka jin larabci ne? Har na kawo al'akamu taklifiya. A to ai ka ji illar kuma. To tsaya ka ji abin da na faɗi, to ai shi za ka bani amsa. Ni na faɗi, na kawo shi a matsayin tuhuma. To ina ganin bai shirya nan ya kare ba, tsaya mu ɗauko wani da Allah. Eh, tsaya mu ɗauko wani. Ina jin wannan bai shirya ba, ga wani nan yana kira. Bai shirya ai ya kare ba. Kai ai ba haka ake kare ai ɗariƙa ba. Kakan maimaita abin da muka faɗi ne sannan ka kare, amma in ka zo kana wannan ai shirme za ka yi da hayaniya kawai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ganin wannan bai wannan ba. Shi yasa idan ka zo da Allah kana ji, tsayawa za ka yi ka faɗi abin da muka faɗi, amma kakka karkatar da abin. Wai ka ce wai eh ai mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba, ko baya zuwa wanda ba annabi ba. Ai wannan kowa ma ya sani. Ai abin da muka tuhuma shine mala'ika ya zo da saƙo da wani al'amari da yake hukunta taklifi, ibada, shine abin nan. Sai ka tsaya a nan, sai ka ce to ga wani mala'ika ya kawo saƙon ibada ga wani wanda ba annabi ba yayi, shine to ka ba mu amsa. Amma sai ka karkatar da abin da muka faɗi ka tafi wani surutu. Ga wani nan yayi kira. Shi yasa ba za ku iya kare shehunan nan naku ba, duk surutu za ku yi. Assalamu alaikum.
Wanda ba annabi ba yayi shine to ka
Sai ka ɗan kashe na kusa da kai da Allah. Ga wani na ga yana kira. Kamar yadda ne bayani shine, wato 'yan ɗariƙa ba sa iya kare abin da ake tuhumarsu, Kaga yanzu ka zo ka ce ai to za ka ba da amsa, mala'ika yakan zo wanda ba annabi ba. A ya zo wa ma sayyid, wannan sayyidatuna Maryam ai shine abin da muke zargin shehunka akai. Muna zargin shehunka ne akan mala'ika ya zo musu da abu na ibada, hatta arifin annabta na karanto ma, amma duk sai ka bar shi ka ajiye a gefe kawai, kuma wai sai ka tafi can zaka ba da amsa. Nan wani amsa zaka bayar ga abin da muka tambaye ka? Ko Maryam ai mala'ika ya zo mata. Allah ce fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Shi muke zargi. Shi yasa in zaka dunkule abin da muke tumawa, to shi yasa ka ki farawa daga cewa salatul fati zancen Allah ne, saboda kai ba za ka iya ba ko. Allah ya shirye ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dan uwa, wanda fa kake ji a gefen ka sai ka kashe. Wanda kake ji a kusa da kai sai ka dan rage shi ko ka kashe. Wa alaikum salam, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa, sunan Haidar Usman.
Na'am, eh, muna jin ka Haidar Usman. Eh, ina jin ka. Muna ji.
Hello, salam.
Wa alaikum salam fa, muna jin ka sosai.
Yawa, kana ji na?
Ina jin ka.
Sunana Aliyu Haidar Usman.
Eh, Aliyu Haidar Usman, muna jin ka.
Na kira ne akan wannan, ni ba yau.
Muna jin ka, muna jin.
Farkon abin nan da kai.
Na'am.
Kana ba. Amma ina so ne in magana akan rubutun da kai na kan farkon layin ɗinka. Kace duk me wani ne shi ko?
Ban ji ba, dan mai
Kace ba zai Salatul Fatihi ba.
Eh, duk wanda ya imani da Allah ba.
Kace duk wanda ya imani da Allah
da manzon Allah.
Eh.
Eh, san mu salatul fati ba, gaskiya ne. Ya haka nace.
Bai salatul fatihi ba.
Ya haka nace.
To ni tambayan da nake so, shin kai ne ka ɗauki salati da farko tukunna? Shin ka ɗauke shi ne kake yi ko Allah ke yi?
To kaga wannan tambaya kuma ai ba tambaya ba ce. Ni na ɗauka ma cewa za ka yi mai hujjarka da ka faɗa ka in kawo ma hujja. Ni wallahi na ma ɗauka ma abu
za. Ai ina so ne in tambaye ka tukunna.
Eh. Ina jin ka.
Ni ba na jin ka.
To ni na jin ka sarai, ina ganin ya mu sauke wannan. Ni na zaci ma tambaya zai yi wani wannan ko ya ce a'a me hujjarka ai na faɗa haka, amma ya maimaita topic kaji bai ma wannan ba. Allah ya sa mu dace. Shi yasa da Allah 'yan ɗariƙa ku tsaya ku kare shehunanku a wannan. Ga wani nan na ga yana kira. Assalamu alaikum. Shek, da Allah zan ɗan yi alwala in dawo, ina zuwa.
Assalamu alaikum, akram kallahu.
Yawa, i bayani, zan ɗan yi alwala na dawo, ɗan yi magana, ina zuwa.
To ba ko wala. Wato alhamdulillahi da Allah ya kawo mu wani lokaci na social media wanda cikin ikon Allah da abin da ake gani kamar ƙarya ake wa mutanen nan, yau gashi ya bayyana ƙara, tun daga wayanda ake gani su da kansu suke aikatawa a ɗauka kuma a sa a social media, zuwa wanda ku su Malam Alkanawi kuke karanta, su Malam Bashir Argungun, su Malam Ahmad Mahmud Ahmad Al'ilmu Ziyatul Fata, su Malam Anas Idris Muhammad Idris, su Malam Kaki su, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku ya tabbatar da digadiganku akan daidai, Allah ya kada duk wata fitina da za ta iya tasowa wanda zai shafi imaninku, Allah ya kara muku ikhlasi da mu ma duka. Wato wayannan mutanen duk duniya ba abin da ya dame su kamar wannan abin da ake yi yanzu. A karanta littafin su, a bayyana kafirci da ke ciki, kafircin da duk wani mai hankali ya san a nan kusa ba wani addini da yake cike da kafirci kamar wannan addinin nasu. Kuma abin takaici, ba sa namban waya a ce su kira ba su kira ba, su in suka je nasu shafin sai su yi wani abu na almundahana, ba kuma za su sa namban waya ba. Ina kallon ɗaya daga cikin su wannan na Kaduna mai baro ta wai sunansa ko mai sunan shi,
Yana magana akan cewa abinda Shehu Tijjani yake cewa cikin Jawahirul Ma'ani cewa duk wanda ya sujjada giligarin lahi ba wa Allah ba ya sujjada wa kowa ba face wa Allah subhanahu wato duk mai bautan gunki ko wani Allah ba wani Allah yake bautawa ba, Allah yake bautawa. Sai ya ce wai karhan. To na farko ire-iren wayannan muna son da su ringa kawo mana magabatansu, tunda musuluncin nan dai ba kan su Shehu Tijjani aka fara sallah ba, ba kan su Shehu Tijjani aka fara fassarar Qur'ani ba, ba kan su Shehu Tijjani aka fara yin musulunci ba. Wani magabaci ne? Shin Abdullahi bin Abbas ya yi tafsirin Qur'ani? Fassaran da ya ba ma wannan ayin kenan. Shin Abdullahi bin Mas'ud ya yi tafsiri?
Sheikh,
shin wannan shine? Wa alaikum salam.
Sheikh, na dawo, ban sani ba haka ko za mu dan samu NCN ɗariƙa su ƙara kira saboda kada mu tashi su ce ba a ba su
dama. Eh to malam, in dai an same su a neme su, dama su muke nema, yan uwanmu ne, ba ma adawa da su. Kai da akidan da suke kai lallai abu ne wanda dole
Dole a fito a bayani.
A bace a bar kyama, a bace ba wato wani abu ne mai muni, munin ma ya wuce.
Akwai wani naga yayi kira, tsaya mi kiransa, Allah ya sa mu dace. Akwai wani naga yayi kira kafin lokacin sallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Yawwa, kuna magana ne da Usman.
To Usman, muna jin ka. Kai dan dariƙa ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Eh, ina jin ka sosai. Kai dan dariƙa ne? Kai. To ina jin ka fa.
Network.
A ina jin ka fa sarai, ina jin ka, ina ji.
Yawwa, to na ga topic ne kana na ga ka rubuta ba mai duk mutumin da ya imani ba zai yadda da salatul fati ba. Ba zai salatul fati ba.
Gaskiya ne.
To me
Na'am.
Me hujja na ce, me hujja na ce mutum wanda duk wanda yake yin salatul fati bai da bai imani ba?
Yawwa, saboda kana ji an ce zancen Allah ce, kai ka yadda cewa salatul fati zancen Allah ce?
Na'am.
Ka yadda kai?
A to ai
A tambayar ka ne da Allah.
Bai kai nan ba.
To kai da ilimin ka kai ya kai wajen, ka yadda zancen Allah ne, to yadda da ni. Ka yadda zancen Allah ce?
Zancen Allah ne saboda maganar da
Eh to idan ilimin ka bai kai ba, kana ji, eh da Allah je ka kakkaɓata mana lokaci. Tunda kai ma ilimin ka bai kai ka gane zancen Allah bane salatul fati, bau waɗanda ilimin su ya kai suka gane salatul fati zancen Allah ne su kira. Yawwa, haka suke sai su ta wannan suna ɓata mutane lokaci. Ga wani wanda ya kira shi ma a bashi dama. Ga wani nan naga yayi kira, naga miss call. Shi yasa kuna ba mu wahala da Allah. Ga abin da aka faɗi ku tsaya a shi ku yi bayani, kuna tarara gefe, ku bigi can ku bigi can. Ba a haka, abin da ake tuhuma ku shi za ku tsaya ku ba da amsa. Wannan to bai ɗauka ba. Na ga wani yayi kira yanzu yanzu, tsaya mai kiransa gashi nan. Wa afa anna waghfir lana. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam. Alƙalami, ina ma barka da warhaka, ina ma fatan alheri.
Na'am dan uwa, ni ma ine ma. Da wa muke magana?
Ni ne Ahmad Yaya Abdullahi daga ƙasar da kai karatu, Chadi.
Ok, daga Chadi, masha Allah, masha Allah, mala. Na muna
Barakallahu fik. Masha Allah khair. Rabbina yajazik bi ahsana ma yajazi ibadi as-sali.
Amin, jazakumullahu khairan. Jazakum.
Allah ya fatan alheri ne kawai na kira in yi maka. Kuma Allah ubangiji ya ƙarfafa ka.
Amin, amin.
Allah kare ka gaba da baya.
Amin, amin.
Allah ya
gode. Amin, amin, Mala Ahmad, afwan, daga Chadi. Wa alaikum salam, barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Yawa, ina
Na'am, ina jin ka dan uwa. Ina jin ka.
Na ce salatin Allah ne mana.
Ba salatin Allah ba, Allah ne ya yi shi, zance ne na Allah, ba wai salatin Allah ba. Allah ne ya yi shi, zance ne na Allah, haka yake.
Na yadda Allah ne. Yau to ni ma na yadda Allah ne ya yi shi.
To a wani waje a tsaya. To shikenan, me hujja? Ba mu hujja.
An Allah abin da ya ce, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ce lallai ni Allah ina wa annabi salati, ba na yin wani aiki ba salati ba ga annabi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, bai ce ya ayyuhal muslimuna ba. Da ce ayyuhal muslimuna, kaga ya hada da kadiriya, yan shi'a, yan waye, yan waye, yan izala. To ya ce ya ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, ku yi salati a gare shi ma. To ina zuwa.
Kai ma karan kanka dariya kake ko?
Salatul fati.
Kai ma karan kanka dariya kake ko dan uwa?
Ina zuwa, ina zuwa.
A'a, na ce kai ma karan kanka dariya ai kake ko? Allah sarki dan uwa, yaya ma sunanka? Yaya sunanka da Allah?
Ina ji, mu je.
Eh, yaya sunanka? Yaya sunanka da Allah?
Sunana Yusuf Usman.
Malam Yusuf, Allah ya sa ka gane, Malam Yusuf.
Kai yanzu ina zuwa, kai yanzu ba da salatul Ibrahimiyya ce ta gama ba. To ita ma in kai salatin Ibrahimiyya din, ai ba ba ne kai salatin, Allah ne ya salatin.
Ba wannan muke wannan ba, kana ji, ba wannan muke zargi akan salatin fati ba. Ina ganin sai an jima, Malam Yusuf, Allah ya shirye ka. Eh, Malam Yusuf yi garan kansa da ya faɗi sai ya dariya.
Assalamu alaikum, malam.
Wa alaikum salam dan uwa, da muke magana? A gida ya wajen?
Alhamdulillah, muna muku fata alheri, malam.
To ni ma ina ma fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Da Aibu Ilyasu daga Ivory Coast.
To Malam Shu'aib Ilyas, muna jin ka, Malam Shu'aib.
Ina gaida ku da ƙoƙari, malam.
To ni ma ina amsawa, Malam Shu'aib.
Kuma Allah ya saka muku da alkhairi bisa ga yadda kuke aza mutane akan hanyar daidai.
Amin amin, kai ma Allah ya saka ma da alkhairi.
Kuna kira su ga su yi watsi da hanyar da ba ta da kyau.
Su karɓi ta manzo Allah, wannan haka.
Su wa'annan 'yan ɗariƙun, ka gane kai malam ko? Su ana gina na suna ƙoƙarin su rusa gina.
Allah, gaskiya ne.
Eh mana.
Gaskiya ne ko.
To ba wani karatun da suka yi ba malam. To idan da mutum ya yi karatun, ya zai ɗauki salatul fati? Me ya ce salatul fati?
Allah dai abubuwa dai ga suna suna faruwa, sai dai addu'a.
Eh? Ga salatin yayyan halitta, ga yana salatin da an ka ba da, yayyan halitta ya ba da, har wanda zai zo ya inkari akan salatul fati.
To ga wani dan uwa nan yana ta kira, ban sani ba ko. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Na'am dan uwa, da muke magana?
Sunana Muhammadu Ali daga Niger.
To Muhammad Gali daga Neja, muna jin ka, kai ma dan ɗariƙan ne.
Sai ma.
Sosai ma.
Eh.
Ka yadda kenan salatul fati zancen Allah ne?
Na yarda mana, ta yaya ba zan yarda ba, na yarda sosai.
To yaya aka ya zama zancen Allah? Ba mu ilimi, yi mana bayani. Ana jin ka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na farko, salatul fati an ce as-salatul al-fatih. To na farko in an ce karanta wannan salatul fati, za ka fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, komai ya kare. Ya ka gani?
Eh? Me kace?
Dan sai da na zo. Kin wannan salati akwai atsari. To kuma har yau ba ku da kwakwaran hujja da ya nuna cewa wannan salati wato da wani ya ba da annabi ba. Kuma muna da yaƙini cewa wannan salati annabi ne, kuma mun
Assalamu alaikum ɗan uwa, kaga haka wani ya zo ya ɓata mana lokaci da Allah, haka wani ya zo ya ɓata mana lokaci ga abin da muka faɗi, to sai an jima. Eh, haka wani ya zo ya ɓata mana lokaci ya ringa hayaniya. Ku ana ɗora ku a kai ku tsaya ku yi zance na ilimi, kila ko waɗansu sa gane ma ɗariƙar, amma ba kwa tsayawa ku yi magana na ilimi, sai dai ka ji mutum ya bugi can ya bugi can, ga abin da muka faɗi a kai ka tsaya ka ba da amsa. Haka suke, hayaniya suke yi. Ko ka ga mutum ga abin da aka faɗi sai ce wani abu zai zaɓa daga gurin kansa ya ba da amsa. Ba a haka ai. Haɓa da Allah. Wa alaikum salam, barka dai.
Barka ne malam, wani lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana da Umar Musar.
To Umar Mukhtar, muna jin ka.
Yawwa, ya muku fatan alkhairi kuma Allah ya ba da taimako sosai.
Amin amin, jazakumullahu khairan, kuma Allah ya taimake ku.
Amma
Gode. To ina ganin za mu tashi. Za mu tashi, za mu tashi. Akwai waɗanda suke kira. To ga wani nan yayi kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Awal Ibrahim wanda aka fi da Abu Ali.
To Malam Awal Ibrahim, muna jin ka.
Ina kira daga nan ƙasar Tunisia.
Na'am, daga Tunisia, muna jin ka.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kara muku kwarin gwiwa.
To Allah kai ma ya saka ma da alkhairi.
Dukkanin abin da ake muna gani muna ji, don kwanakin baya shi muji ta ba mai baro ta ya zage ka ta wani comment, kuma daga baya zai share. Wato an riga da an kai wani matsayi da ba su da wani hujja da za su iya faɗa, sai dai kawai zagi din kawai. Ko a cikin comment section zaka duba ka ta gani suna zagi, amma iya shine abin da zai sa su huce haushi kawai, amma ba hujja ba.
Ai wannan ma ai ba shi da hankali, boka zaka ce, ai mahaukaci ne wannan.
Wannan gaskiya ne, muji sababu ba wannan gaskiya haka yake.
Eh, boka kenan, ga bokanci ga hauka, ai mahaukaci ne wannan.
Sai ko ga bokanci ga hauka. Sannan malam, Allah saka ma da alkhairi. Wato lokacin da shi wannan Ali Jos nan malam kaza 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 da kira. Wato ya juye maganar shi Ibn Taymiyyah yanda ga abin da ke nufi, shi kuma sai ya ɗauko wani abu daban, waina goyon bayan wancan abu.
Ai na ji an ce
sai ya ki bari da mutane bayani, amma sai Allah saka ma alkhairi daga baya kuma ka zo kai bayani yadda kowa ya fahimta, har su sun fahimta wallahi.
Ai abin da ya da shi kenan, ka sa abin da ya da shi, wato zaka ga ai an fitar da sanarwa zai yi karatu, ai ya bugu ne. Yanda ne masa abin ya bugu, ya bugu, ya ji takaici. To wannan abin ya sa ya yi yunkuri har ya nemi a bashi dama ya zo ya yi haukansa. Ai ya bugu ne tun daga ranar yake ta haushi, ina jinsa ya yi haushi gare ni ya kai wajen su uku. Duk ina jin Amma da yake na san mahaukaci ne, zaka ga ai ban biye masa ba.
Haka ne.
Dama abin da ya sa muka wannan, muka wa al'umma bayani, irin su mahaukata sai su zo su samar da wa'insu. Allah ya sa mu dace.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Jazakumullahu khairan. To akwai wannan, kai ne na ƙarshe, lokacin sallah ya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana ɗan uwa? Muna ji. Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Assalamu alaikum, Malam Kano.
Malam Muhammad, kai ne na ƙarshe, daga kai shikenan an tashi, ana jin ka.
Wanda yake Malam Kano, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah, Malam Muhammad.
Ya gwagwarmaya?
To wallahi akan taɓa, Allah ya sa mu dace, karɓa mana.
To ni tambaya dai nake so yi.
Na'am.
Shin abin ga 'yan darika, kamar wayanda suke kiran nan ba suke bayanin darika ko dai shanan suke bayanin darika? Domin na ga mafi yawan lokuta idan kun karanto wani abu cikin littattafansu, bayan shanan sun yi bayani abin da suke nufi. She su idan sun ko she su suna so su sake maganganun, ko kuma a malami ya zo ya yi magana, ya yi tambaya dangane da abin da shehunsu ya zana, yana tambaya kamar su zo su kare bayani. Yanzu she suna so su sake magana, yanzu suke bin shanan ko shanan ke bin su, ko dai ana dai tafiya ne?
To wallahi Malam Muhammad, abin da na fahimta, su karan kansu ba su karanta abin da muke karantowa ba ne. Za ka ga yawancin su mu ne muke fito da karatun, su karan kansu ba sa karanta littattafan. To shi yasa za ka ga sun tsaya gaddama da mu akan wani abu, kuma sai ka ga can wani malamin su ya tabbatar da abin da muke faɗi. Kaga kamar na cewa abin da muka karanta cewa ai ba da tarihin Shehu Tijjani musamman cikin Ramadana ya fi zikirin Allah. Kaga ayoyi wa'insu suna fitowa suna ƙarya ne, sai gashi wani shehu daga Ghana, Shehu Mas, nan ya fito ya karanto wannan abin ya tabbatar da haka ne kuma. Kaga ai ya fi su sanin ɗariƙa.
Ai wannan shi ne dan dariƙa.
Yawwa, to kaga irin wannan abin su ba su san abin ba ne, mu ne muke fito da shi gaskiya.
Abin da na fahimta.
Jiya na ji beran ya laɓe kan wannan topic mo da kai jiya. Na ga ya laɓe wai ya ci, amma ya turo wani ya zo yana shi ta.
Ka Allah ya sa mu dace. Eh.
Amin sunna ne, Allah ya taimaka.
Amin, amin, amin. Mala Anwar, an tashi kai kira, don haka na bakka saura 'yan mintuna nan mu da sallah. Na bakka kan layi yanzu nan za mu wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komar, da ya tabbatar mai wannan lokacin a wannan bigirin. Sannan kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wayannan gurazan mazaje wanda yake suna karantar da mu alkitab wa sunna, sannan kuma suna kwalkwalo kafuci da ke cikin littattafan 'yan dariƙan Tijjaniya, saboda mabiya wanda ke ba 'yan ɗariƙa ba ne, suke supporters 'yan ɗariƙa, su gudu su kama abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Shakka babu, a wallahi muna yi 'yan ɗariƙan Tijjaniya shawara cewa su fito su karanta littattafan nan, su fito su karanta littattafan nan, su gaya mutane gaskiya. Domin abu uku ake tuhuma Ahlus Sunna jiya: ƙarya suke yi. Yau an ce yanzu sun yarda gaskiya ne, amma wurin wa ka je ya karanta maka wannan magana? Na biyu, wurin wani malami ka je ka karanta wannan littafin? To kaga wannan ba hujja ba ne, wannan ba hujja ba ne. Kuma wallahi shakka babu, duk wani musulmin kirki ba zai yarda da Salatul Fati ba. Duk wani musulmin da ya yarda da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ya yarda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cika wannan manzanci, wannan saƙon da Allah ya bashi ya cika, to wallahi ba zai yarda ya riƙa Tijaniya ba, ya yarda ya karanta Salatul Fati lima ugulika ba. Domin kaga Salatul Fati lima ugulika ɗin nan, kullum muna ga musu tamu that number. Wannan fa Salatul Fati fa addini ne fa wurin yan ɗariƙa Tijaniya, fa shari'a ne. Saboda idan ka ce baka, in kana ɗariƙa ka ce baka yi da Salatul Fati ba, kai ba dan ɗariƙa ba ne. Dole ka yadda kai Shehu Tijjani ke cewa duk wanda ya roki Salatul Fati kan anya yana yi ba tare da ya je wurin mukaddami an kaddamar shi an ba shi ɗariƙar Tijjaniya ba, to falalin da aka faɗi nan duka bai da shi. To salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shin inda salatin addini ne, da an ce kamar wanda bai doki salatin Ibrahimiya wurin wani shehi ba bai da shi ba? Addinin manzo Allah wadih ne, bayyana abu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga mai kashe da ce: "Balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fa ma ballagta risalatak, wallahu ya'simuka minan nas." Manzo Allah ya bayani, ya sanar, ya ba da man annabcin shi, ya ba da saƙon da Allah ya ce ba shi. She gashi nan Shehu Tijjani ya zo an tambaye shi, shin wannan falalan da kake faɗin ga duka manzon Allah Akwai ba?
Assalamu alaikum. Ya Mala Anwar.
Wa alaikum salam, na'am.
Za mu tara sallah, lokaci yayi, afwan.
To ba da insha Allah, Allah sa mu dace, mun sake saduwa kuma. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.